Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da jawaban da kwamishinan addinai da al'adu, Baba Impossible na jihar Kano, ya ainihin wato koyi game da kashe Ummita, wacce saurayinta ɗan ƙasar China ya mata kisan gilla, inda ya shiga gidansu ya saka ta a ɗaki kamar da kanwata ta faɗa, ko ya riske ta a cikin ɗaki, sannan ya rufo ƙofa ya caccaka mata wuƙa, wanda hakan ya bayi ga tashin hankalin kowa da kowa har zuwa yanzu. Kamar da kuka sani, al'ada idan irin wannan ya faru, irin wannan tsautsayi ya kasance, wajibi ne ga gwamnatin jiha daga cikin kyautayin da take da shi za ta tashi ta je ta jajanta ga wato iyalan wannan mamaci da aka yi wa kisan gilla, kamar da ta yi a kashe wasu daga cikin mutane irin su Hanifa Abubakar. To wannan karan ma gwamnatin jihar Kano ta tura wakilanta, inda Baba Impossible a wajen ya bayyana matsayar gwamnatin jihar Kano game da wannan batu. A cewarsa, gwamnatin Kano ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta bi diddigi komai rintsi sai ta ga an kwaci haƙƙin wannan baiwar Allah, sai ta ga an yanke hukuncin kisa kuma an kawo mata takarda ta saka hannu a kai, kamar yadda suka ci alwashi game da wato Hanifa Abubakar. Yana mai bayanin cewa sun tsaya akan kes ɗin Hanifa Abubakar sai da suka ga sun ci nasara, duk da yake an yi appeal. Waɗannan jawabai nasa akwai abubuwan da ya kamata mu tattauna a kai, kuma akwai kiran da ya kamata mu yi wa hukuma game da irin wannan batu, domin gabanin in samu ku bidiyon ka kumanta a baya a wani shiri da muka kawo wanda a cikinsa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana cewa duka duka sati ɗaya gabanin a kashe wannan baiwar Allah ta kira shi a waya, ta bayyana masa tana so ta auri wani ɗan China, amma danginta sun ƙi yadda. Ya ba ta shawarwari, amma daga bisani aka kashe ta. To a cikin jawabin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya furcewa tun da aka kashe Hanifa Abubakar, tun da aka kashe yar yarinyar nan, abubuwa suke ta faruwa irin waɗannan. Wannan magana da malam ya faɗa magana ce mai harshen damo. Zahirinta zaka zaci kamar malam yana nufin Allah ya ta jarrabar mutane da irin wannan. To amma a hakika malam yana nufin tun da aka kashe ta abin ya fito fili, labarin ya yaɗu, kuma ƙarshe aka zo aka yi ta wasa, aka tafi da shi hoto, ya ce bai ya dawo ce bai kashe ta ba. Dama mutane da yawa suna ta wannan hasashen, idan har ba a zartar da hukuncin kisa akan Abdulmalik da gaggawa ba, to irin kes ɗin zai ta maimaituwa, kuma haka ce ta faruwa. Wannan ne dalilin da ya sa malam ya ishara da wannan. To gwamnatin jihar Kano ta hoɓɓaso kuma za ta yi nata ƙoƙarin kamar da za ku ji a cikin wannan bidiyon.
Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya samu labarin abubuwan da suka faru. Jiya kun ji ya faɗa a taro cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta bar wannan abu ya tafi a haka ba. A ɗau mataki, ya ba da umarni ga jami'an tsaro na sarari da na ɓoye, an kama mutumin nan, ana tuhumarsa, za a gabatar da shi kotu, abin da kotu ta zartar da hukunci kuma za a yi masa wannan abu. Kaga gwamnatin Kano ta tsaya. Don haka kuma mu yanzu mun taho a madadin gwamnatin jihar Kano, mai girma gwamna ya ce mu zo mu jajanta wa iyalan wannan yarinya da aka yi wannan rashi. Gashi mun haɗu da manyan iyayenta da 'yan uwanta na jini da kakanninta, mun jajanta kuma mun tabbatarwa da gwamnatin jihar Kano, mun tabbatarwa da jama'ar mutanen Kano cewa mai girma gwamna ya yi alkawarin za a bi wannan kes shari'a mataki-mataki har a zo ƙarshe. Mai girma gwamna ya kawo misali da Hanifa, wata yarinya da malaminta ya kashe ta. An ji matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka. Gwamnatin jihar Kano ta tsaya ta je kotu, an kama mutumin, an kai shi, an yi shari'a, an yanke mar hukunci. Waɗansu 'yan ƙungiya sun zo sun ɗaukaka masa ƙara, an je a can wajen ɗaukaka ƙaran ma an faɗi, don haka an tabbatar da a kashe. Yanzu gwamna ya ce ana kawo masa bil yau ko gobe, aka kawo masa bil ɗin sa hannu, zai sa hannu a zartar da hukuncin kisa. Don haka wannan ma gwamnatin jihar Kano za ta bi kes ɗin a matakin da za a je a yanke hukunci. In an tsaya a nan shikenan, in ba a tsaya ba gwamnati za ta bi kes ɗin har zuwa inda kes ya tsaya. In aka zartar da hukuncin kisa, zai sa hannu maza maza za a zartar da hukunci. Muna tabbatar da mutanen jihar Kano cewa wannan kes ba zai tafi a banza ba.
To wannan shine alwashin da gwamnatin jihar Kano ta ci, kuma wannan shine alƙawarin da ta ɗaukar wa al'umma. Kuma a cikin jawaban kun ji dai ya bayyana cewa in aka kawo bil na azartar da hukuncin kisa za ta sa hannu, gwamnatin jihar Kano za ta sa hannu. To amma abin tambayar a nan shine, yaushe za a kawo bil ɗin? Idan muka duba yadda shari'a ta tafi, an je da Abdulmalik kotu, bayan lokaci da aka ɗauka ana zuwa ana komawa, ƙarshe aka ce an yanke masa hukuncin shekaru 5 tare da hukuncin kisa. Shekaru 5 ɗin na garkuwa ne, kisa ɗin na kashe marigayiya Hanifa ne. To a wajenmu, yaushe ne za a kawo mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje sa hannu? Bayan ya bar kujerar mulki yana da wannan damar? To idan haka ne, wata takarda za a yi ta yarjejeniya a cikin dokokin jihar Kano cewar duk gwamnan da ya zo dole ne ya sa hannu? Idan wannan za a yi, falillahi alhamd. In har zai yi a yi takardar yarjejeniya bisa doka cewa kowane gwamna ne ya zo bayan tafiyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, to dole ne ya sa hannu a wannan takardar, doka ta umarce shi da hakan. Inda in bai sa hannu ba, shi ma ana iya karasa, ana iya shari'a da shi. In wannan za a yi, falillahi alhamd. Idan ba haka za a yi ba kuwa, to ina tabbatar muku Dr. Abdullahi Umar Ganduje watanni suka kare gwamnatinsa ta wuce kamar yadda kuka sani. To idan ta wuce, gwamnatin da za ta zo ita ma duka duka shekaru hudunta da za ta, idan ba ita ta zarce ba, har ta gama mulkinta, ko mu ce ƙarshen sanda za ta gama mulki, ƙarshen lokacin wa'adin wannan bawan Allah zai cika kusan duk kusan a lokaci guda ne. Kaga in ba Allah ba ne ya kiyaye har ta tafi, sai wata kuma gwamnatin, sai a ta wasa da abin, ƙarshe bai zama dole a kashe shi ba. Shi sa tun farko muka ce kotu ta yi adalcinta yayin da take yin hukunci, kuma kotu tana ƙoƙari wajen ta ga ta tabbatar da gaskiya cikin abin da aka mata na kes irin wannan. To amma mun yi mamaki da aka ce wanda ya cancanci kisan kai, laifin da ya aikata laifin kisa ne, amma kuma aka waiwayi wani laifi da ya aikata wanda bai kai hukuncin kisa ba. Babu wata ukuba da za a yi wa ɗan adam a wannan duniyar sama da aka wadda shi daga ban ƙasa. Ko da a ce wata ukuba za a yi masa, me zai hana ya zama wata ukuba ce ta ɗan lokaci cikin wasu watanni, in an ma daɗe kenan, daga bisani a zartar masa da hukuncin kisa. Amma a ce sai ya yi shekara 5 a ɗaure, saboda me? Saboda ya aikata garkuwa, sannan bayan nan a kashe shi. Magana ta gaskiya, a addinance wannan ya saba wa ka'ida. Matuƙar aka ce ga wani mutum ya aikata laifi biyu, ɗaya kisa, laifin kuma ɗayan ba kisa ba, to duk sauran laifuffukan suna shigewa ne cikin me? Cikin hukuncin kisa ɗin, domin babu wata uquba da za a yi masa sama da kisan kai. Kisan kai ya haɗe komai da komai. Wannan tabbataccen abu ne a shari'ar musulunci. Amma a tsarin dokar ƙasa haka constitution ya zo da shi, kotu ta yi hukunci da abin da ta sani doka ta tanada. Amma magana ta gaskiya, kyautuwa ya a ce a zartar da hukuncin kisa a kansa, a zartar masa da hukuncin kisa da gaggawa kowa ya gani. Wannan ne zai taimaka wajen masu irin wannan laifin su kiyaye. To yanzu dai ga abin da aka ce, kuma ga abin da gwamnati ta ce, sai dai ga shubuhohin da muka kawo, abubuwan da zai yiwu su faru lokacin da zai gama shekaru 5 ɗin, ita ba ta kan kujera. To shi kuma wannan za mu jira mu ji shekara nawa za a yanke masa. Shin shi ai ba garkuwa a ciki, shin za a yanke masa hukuncin kisa kai tsaye, ko ko shi ma za a ja abin a kawo wani laifi a yaɗa a ɗora a ce ya shiga gida ba da izini ba, zai shekara kaza? Allah ya kyauta. To waɗannan su ne matsalolinmu a Najeriya, kuma irin waɗannan abun da ake zuwa da su a cikin shari'a su suke kifar da haƙƙin talaka da ake zalunta. To da wannan muke kira ga hukuma, ku waiwayi waɗancan kalamai na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda muka sanya muku. Ya kamata ku waiwaye su. Tun daga lokacin da aka kashe Hanifa Abubakar, abubuwa suke ta munana, abubuwa suke ta'azzara. Saboda me? Saboda mutane sun ji an yi wancan kisa, amma wanda ya kisan sun ga har yanzu ba a kashe shi ba. Ƙarshe ma an ce sai bayan shekaru 5 za a kashe shi. Ba wai ina ƙalubalantar kotu ba ne ba. Kotu ta yi adalcinta, kuma abin da ta yanke na hukunci mun ga ƙoƙarinta. Amma dai kyautuwa yayi a ce a canja tsarin, ya zama da cewa a ƙasar mu Najeriya babu wani jinkiri da wanda ya kisan kai da ya cancanta. Akwai ƙasashen da mutum in ya sake ya kisan kai ya daɗe a duniya ya sati guda. Kyautuwa a ce mu ma a Najeriya tsarin ya tafi haka. In ba haka ba, to makasa za su yi yawa. Rashin zartar da hukuncin kisa akan mai kisan kai yana matuƙar taimakawa wajen abin ya ta ta'azzara, ya ta ƙaruwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. A cikin kisasi kuna da rayuwa ya kuma abota hankula. Ma'ana hauka ne wani yake ganin a jinkirta kashe wanda ya kisan kai, ko hauka ne wani zai ga cewa wani ya yi kisan kai kuma shi wai bai cancanci a kashe shi ba. Babu wani abu da zai kawo gyara cikin al'umma irin kashe wanda ya kisan kai.
Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya nuna mana lokacin da mutum yana kisan kai babu jinkiri za a kawar da shi. Amma abin da gwamnatin jihar Kano ta yi, ita ta yi nata ƙoƙarin, kuma muna jira mu ga lokacin da za a kawo wannan takarda, musamman shi wannan, tunda kes ɗinsa bai zama dole a ce an ƙara wasu shekaru a kai ba saboda bai aikata garkuwa ba. To muna jira mu ga an kawo bill ɗin, kuma mu ga gwamnatin jihar Kano ta sa, sannan mu ga ranar da za a zartas. Idan har wannan ta kasance, wannan shine abin da muke fata, muke buri. Idan aka san haka ta kasance, muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana maganin kowane irin azzalumin shugaba da kowace irin azzalumar gwamnati wacce take wasa da jinane na al'umma. Kowane tsari da aka zo da shi wanda zai zama sanadiyar salwantar rayuka, Allah ka canja mana shi, ka kama mana tsari na gaskiya. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.